Daga ƙarshe, a shugabanmu Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shugaban zaman lafiya na duniya, shugaban musulmi da kaki da kaki da kaki da kasu, shugaban musulmi, shi ne jagoranmu. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, shehi rayuwansa ya yi albarka. Wani irin mutum ne da idan na ce tun da nake ban taɓa sanin mutum kamansa ba a tarihi ma, ban ji mutum mai irin bai wanda Allah ya masa ba, wallahi ban yi karya ba. Ban ce babu ba, ban ce babu ba, a sani na ni ban sani ba. Mutum ne da Allah ya masa tsawon kwana, kuma ya ƙarar da rayuwan cikin aiki ma Allah da manzan Allah. Mutum ne da bai taɓa sanin hutu ba, babu dare babu rana, a cikin Allah da manzan Allah yake. Mutum ne da ya sadaukar da rayuwansa domin Alƙur'ani da kuma hidimta ma Alƙur'ani. Ran nan nake jin wani analysis a bakin Malam Zayyanu, nake ji yake ce wani ɗan boko ne ya yi wannan binciken, ya gano cewa gidajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda almajirai suke ciki, da a ce haya ake yi cikin waɗannan gidajen, tun daga kan gidajensa na Bauchi da Najeriya dai gaba ɗaya, da a ce na duniya, da a ce haya ake yi, da kuɗin wannan hayan ya tunƙari naira biliyan 1. Da a ce haya ake yi duk shekara ɗaya, kuɗin ya tunkari naira biliyan 1.
Allah.
To kai da kake ɗan maganan zakkanka, nawa ma kake cirewa zakkan naka? Miliyan nawa kake cirewa zakkan naka? Saboda haka mu babu abin da za mu ce, Allah mun gode maka ya Allah. Ya ishi mutum rashin rabo, ya ishi mutum rashin rabo kaga mutum yana kin Sheikh Dahiru, ya ishe shi rashin rabo. Wallahi ya ishe shi rashin rabo, ya ishe shi shakawa. Kai kanka in kaga an jarrabe ka da kin Sheikh Dahiru, wallahi ka san cewa rashin rabo ne cikin ka, Allah Ubangiji ya tabbatar maka. Amma mutum mai irin wannan, to idan ma ka ƙi shehi, me za ka rigi shehi da shi? In ka yi hasada ma shehi, mawakai hasadawa? Eh, mawakai wa hasada in kai hasada ma shehi? Masanin Alƙur'ani, waliyin Allah, jagoran da ita kanta kasan in ya motsa sai ta motsa. Eh, yana motsawa kasan da ta motsa. Waye aka kashe almajiransa, ana kashe su, yayi Abuja, yayi Abuja, ya ce maza maza a ɗauki mataki. Wanda kuma suke ce ba a ɗauki mataki ba, mu muna da ilimi akan haka, kuma result ɗin da ya zo nan kusa kusa za su tabbatar da waye shehi. Waye lokacin da ake rigima a Jos ya buga tebur ma Obasanjo, ya nuna masa yatsa, ya ce ƙarya kake yi? Shehi shi la yakhsha fillahi lawmata la'imin. Saboda haka in dan ka masa hasada, ka cuci kanka ne, ka yi hasada ma kanka. Isbir ala madadil hasudi fa inna sabraka qatilihi, annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulihi. To halin da makiyi shehi yake ciki kenan. To Allah ya kara ma shehi lafiya, ya kara ma shehi tsawon kwana, kuma ya ishi shehi abin alfahari a duniya. Ya kyankyashe wanda da su tsaya a gaban magautansa su nuna musu yatsa. Mu kenan, mu kenan. Sun san mu sarai ai. Zage-zagen da yanzu ake yi a kan mu, da ba mashehin ake yi ba, yau kuma a yi mana, makamin ya dawo kanmu, kuma kai ka san mun fi ƙarfinka. Allah ya ƙara ma shehi lafiya, ya kiyaye mana shi, ya ƙara masa tsawon kwana. Kuma mutum duk giggiwansa, duk giggiwansa da hasadansa, to in dai ya hasada, ya yi hasada ma sa'ansa. Shehi ba sa'an wani ba ne, shehi ba sa'an wani ba ne. Eh, Allah ya ƙara ma shehi lafiya.